أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci mai albarka. A yanzu haka lokaci ne na bayan sallan azahar. Kamar yadda muka sanar a ɗazu, insha Allahu ta'ala za mu gabatar da program akan maganganu da ambassador Peace na ƙarya, wato na masussuka, ya yaɗa da ƙarerayi da yi wa ahlus sunna da kuma farfaganda da yake ta yaɗawa tsakanin al'umma. Ya biyo bayan ƙoƙarin haddasa husuma da fitina da tarzoma da yaƙi da yake so ya haddasa tsakanin Kiristocin Najeriya da ahlus sunna a Najeriya. Wanda insha Allahu ta'ala akwai buƙatan abubuwan da za mu faɗa. ‘Yan uwa masu albarka, ina son wannan saƙo ne, buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga al'umman musulmin Najeriya da ma Kiristocin Najeriya bisifa amma, su tsaya su fuskanci wannan abun da idon basira, su kuma hangi me ake so a haddasa a tsakanin mu da su a matsayinmu na 'yan ƙasa guda. Lallai bambancin addini yana nan a tsakaninmu da Kiristocin Najeriya, kuma har abada dukkanin wanda yake matsayin musulmi a Najeriya, musamman ma ahlus sunna waɗanda suke da aƙida irin namu, ina nufin irin namu, aƙida wacce take tafiya akan alkitabu was sunna, bisa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya kuma ɗaura mu akai, ya kuma muka ɗauki wannan samfurin abin da ya ci gaba da yi daga hannun ɗalibansa, su ne Abubakar, Khulafa'ur Rashidin, har aka zo kan ɗaliban ɗalibansu irin su Imamu Malik, irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, har aka zo kan tafiya ta ci gaba da tafiya har izuwa yau, izuwa ga wannan rana da muke ciki a ciki. Dukkan wanda yake da fahimta irin tamu yana da wata matafiya guda. Matafiyar mu shine mu dai musulmai ne, kuma akan musuluncin mu ba ma taɓa raba ƙafa domin mu gamsar da wani. Amma muna da kyakkyawan tarihi ta fuskan da duk abin da za mu yi muna tafiya ne ƙarƙashin littafi da kuma hujja. Saboda haka shi yasa dukkanin wani wanda zai taso da ta'addanci a cikin mu ake iya samun wanda za su tashi su ƙalubalance shi akan ta'addancinsa. Idan zai fito da wata aƙida gurɓatacciya wacce za ta hargitsa kan al'umma, ta kawo tarzoma, ta tada fitina a tsakanin al'umma, to mu ne daga cikinmu da mu da malamanmu da ɗalibai ire-irenmu, mu muke tashi mu yaƙi wannan fikira tashi, ko mu bi shi har garin da yake domin mu je mu same shi domin yin muƙabala da shi, gaskiya ta fito a ba wa al'umma zaɓi. Saboda mu a aƙidar mu da karantarwar mu da kuma matafiyar mu ba ma ɗaukan makami haka kawai mu fara tada tarzoma. Kazalika duk wanda ya ɗauki makami mukan fito mu barranta da shi, kamar yadda haka ya tabbata a lokacin da Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano yana raye, ahlus sunna ne, ya barranta da irin abubuwan da su da irin su abubuwan da su Muhammad Yusuf suka yi da wanda suke da yunkurin yi kafin su tada yaƙi a jihar Maiduguri. Ya tabbata ɗaya daga cikin malamanmu, Sheikh Albani Zaria, ya yaƙi wannan fikira da iya abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka masa na ilimi da kuma sanin ya kamata da tafiye-tafiye da ma dukiyarsa. Ya yi amfani wajen kawar da wannan fitina a tsakanin al'umma da wayar da kan ɗalibai wajen cewa kada su kuskura su ce za su ɗauki makami, domin ɗaukan makami ba aƙidar mu ba ne. Wannan aikin shine aikin da Dr. Idris Abdulaziz ya ɗauka wa kansa, wanda ta kai ma matakin a wannan lokacin har sai da suka yi muƙabala da shugaban Boko Haram. Kaga zalunci ne, cin amana ne, sannan makirci ne, sannan ƙoƙarin haɗa fitina ne a yayin da zaka kalli masu aƙidu ire-irenmu da mu da malamanmu ka ce mu ne waɗanda muka kawo tarzoma a Najeriya. Wallahi ƙarya kake yi, kuma zalunci ne wannan, kuma ita kanta hukumar Najeriya ta san ƙarya kake mata. Malaminmu na farko, Sheikh Mahmud wato ainihin Gumi, shine malami na farko wanda muke ɗaukan biography daga cikin karantarwarsa da rayuwarsa a Najeriya. Mutum ne wanda gwamnatin Najeriya ta amince, mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne mai son kawo wato ainihin wa Najeriya ci gaba. A matsayinsa na alƙali, malamin addinin musulunci, tun da yake ba a taɓa samun wani ɗalibi daga cikin ɗalibinsa na jikinsa da ya tashi ya je ɗauki makami ya cimma wani ko ya illata shi ko kuma ya umarni wasu su ɗauki makami ba. Hasali ma gwamnatin Najeriya shi kaɗai ne malami tilo da ta yadda da a yaɗa aƙidarsa a gidan rediyo, ta yadda da aƙidarsa, ta yadda da iliminsa, ta yadda da jagorancin shi, ta yadda da mu'amalansa tare da masu mulki, ta yadda da mu'amalansa tare da jagororin Najeriya, ta yadda da mu'amalansa da hukumar 'yan sanda, ta yadda da mu'amalansa da hukumar DSS, ta yadda da mu'amalansa da hukumar Civil Defense, ta yadda da mu'amalansa a wancan lokacin tare da hukuma irin na soja, Land Army ne, Navy ne, Air Force ne. Dukkanin wannan tarihi ya rattaba shi ya ajiye. Sheikh Mahmud Gumi bai karantar da ta'addanci ba, bai kuma koyar da ita ba. Abin da ya koyar shine a tashi a yi karatu, a nemi ilimi, domin kuwa ilimi shine maganin dukkanin wani cuta da bala'i da zai haddasu a cikin al'umma. A daidai lokacin da kakannin irin waɗannan malaman suna masussuka suna nan suna yaƙi da karatun boko, yayi fama da iyayensu. A lokacin Mahmud Gumi shine shugaban Ahlus Sunna kusan na Najeriya gaba ɗaya, amma shi yake kira ga gwamnatin Najeriya, yake taya ta aikin da ba za ta iya ba wajen wayar da kan al'umma su ciro 'ya'yansu daga almajiranci su haɗa su su samu karatun boko da na addini domin samun wayewa da sanin ya kamata. Yau dan zalunci, dan cin amana, dan kuma wato ainihin ƙoƙarin mai da gaskiya ta zamo ƙarya. Yau gashi wai wani wanda a rayuwarsa gaba ɗaya shekaru 10 baya kaɗan zaka koma zaka tarar da shi a lokacin asalin ɗan ta'adda ne wanda ya taso a cikin ta'addanci. Ya rayu ne a ƙarƙashin aƙida irin ta Mai Tatsi ne, ita ce aƙida ta farko da ta fara kawo rikicin addini a Najeriya. Wai yau shine ya zo ya fito, wai shine aka bashi wai ambassador na peace, wanda ya tashi a cikin ganin dukkanin wani musulmi ɗan Najeriya shi ya fara haddasa masa fitina, kakansa shi ya fara kawo fitina, bai yarda da karatun boko ba, bai yarda da wayewa ba, bai yarda da hukumomin Najeriya ba, dukkaninsu bai yarda da su ba. Wai shine a yau aka zo aka ɗauki rigan gaskiya aka sanya masa asalinsa da tushensa da tsatsansa, asali maƙaryaci ne, asali maciyi amanan ƙasa ne, asalinsa yunƙuri yake yi domin wargaza ƙasan da kuma haddasa mata yaƙin basasa a cikinta. Wallahi wannan cin amana ne wanda ya kamata hukuma ta mai da hankali akai, ko ta sani ko kuma ko ta gane ko kar ta gane, wannan babu shakka haka bayanin yake. Ahlus sunna dukkaninmu an riga an san tarihinmu a Najeriya. Malamanmu sanannu ne waɗanda an yi yunƙuri na wato ainihin zaluntanmu, an kashe biyu a cikinsu, wanda inda mu masu tada hankali ne da yanzu kasan wani labari ake ba wannan ba. Amma kowa ya riga ya sani Ahlus sunna in ana magana ne akan batu na zaman lafiya da ƙoƙarin kawar da abin da zai kawo tashin tashina wa al'umma, wallahi Ahlus sunna su ne number 1 da ya kamata ka kawo. To amma saboda zalunci, saboda kin gaskiya, yau an wayi gari wai wani azzalumi, wani mai yunkurin haddasa yaƙin basasa a Najeriya, wanda malaminsa Madumar Arni, wanda ya fito daga Cameroon, ya zo ya haddasa yaki a Najeriya shekara 40 baya, shine malaminsa, shi ya raine shi, shi ya tashi a wajensa, a irin aƙidarsa ce. Wai yau shine ya dawo, shine zai kawo harka irin ta mene, wai ta zaman lafiya a Najeriya. Wani irin zaman lafiya idan ba munafurci ba? Najeriya a yanzu wani irin fitina ne yake damun mu? Shin fitina ne tsakanin Kirista da Musulmi? Ƙarya kake yi. Rabon da kaji an yi rigima tsakanin Kirista da Musulmi a Najeriya yau wata nawa? Yau shekara nawa? Yau shekara nawa? Wata rigima ce take damun musulman Najeriya da Kiristoci a yanzu haka? Wata fitina ce ta saka musulman Najeriya da Kiristoci a gaba a Najeriya? Ita ce rigiman bandit, ita ce rigiman kidnapping. Kuma garin da kake nasabta kanka zuwa gare shi, Katsina, tana ɗaya daga cikin garuruwan da take cike da 'yan bandit, take cike da 'yan mene, da 'yan wato ainihin kidnapping. Shin wa'annan su ma Ahlus sunna ne? Shin su waye suka samar da su? Shin me yasa baka yi yunkuri wajen kawo zaman lafiya a wannan jihohin ba a ƙarƙashin wa'annan mutanen? Matsalan Najeriya ba tsakanin rigiman Kiristoci da Musulmi ba ne a yanzu. A'a, matsala ne akan 'yan bandit, 'yan Lakurawa da aka kakaba mana su. Ko a jiya ake maganan an sace wani deputy speaker na jihar ina, na jihar Sokoto ko na Zamfara ne, an sace shi. Shin Ahlus sunna ne suka je suka sace shi? Ƙarya kake, azzalumi ne kai, kafiri ne, fajiri ne kai. Ƙarya kake yi, ƙoƙari kake yi yadda rigiman bandit Ta zo ta cinye Katsina, rigiman bandit ta je ta cinye Zamfara, rigiman bandit ta je ta cinye Sokoto. Yanzu kana ƙoƙarin Kano lafiyan ta ƙalau, sai kake so ka haddasa rigiman yaƙin basasa tsakanin Ahlus Sunna da wane, da wato ainihin wa, daga ainihin Kristocin da ba su fahimci rayuwa ba. Akwai Kristocin da suke zaune a jihar Kano sun fi shekara 50, tun kafin a haifi ubanka suke zaune a cikin garin. Ka faɗi wane ne wanda ya taɓa zuwa ya je takale su a Sabon Gari? Suna da harkan kasuwancin su. Akwai Kristocin da suke sai da giya a cikin jihar Kano, kuma an sani waye takale su, waye hana su sana'ar su. Sai dai idan aka tashi samame, ƙungiyar Hizba ta je ta kama abin da ta kama, ƙarshe a sake su. Akwai Kristocin da sun fi shekara 30 suna karuwanci a jihar Kano, suna nan a Sabon Gari. Waye takale su? Waye ce zai hana su? Shin ba a shari'ar musulunci ta wucin gadi a jihar Kano? Waye hana su addinin su? Waye takale su? Waye mutsune su? Waye mutsune su? Sai kai ne shugaban munafukai, bari ka zo ka haddasa fitina tsakanin al'umma. Kano tana zaune lafiya, zaka tayar mata da fitina. Yaƙi ka tada yaƙin basasa, saboda ita ce jihar da ba a samu damar fasa ta ba. Ita ce jihar da ba a samu damar fasa ta ba. Idan gaskiya kake so, so kake kayi kira zuwa ga a zauna lafiya, ba kiran zaman lafiya tsakanin Kiristoci da Musulmi yanzu ake yi ba. Ba shi ba ne wannan. Yanzu rigiman bandir, rigiman 'yan bandir shine a gaban mu. Idan ka ce akan maganan wato ta'addanci ne, baya kaɗan lokacin da Muhammad Yusuf yake kiran da'awan Boko Haram kana raye, ai ka fi shekara 50. Ina kake a lokacin? Ina mukabalanka da Muhammad Yusuf, kai da kake son zaman lafiya? Idan ka ce wancan tayi baya, akwai malaman da suka zauna da shi. Wai yanzu ga wani Sheikh Ahmad Bidda yana nan a jihar Niger, yana kira zuwa ga ta'addanci, yana da'awa irin ta Khawarij, yana da'awa irin ta mene, ta Boko Haram, yana da'awan halatta jinin musulmi. Ina kake? Ka je ka zauna da shi? Ka nemi muƙabala da shi? So nawa ka masa raddi? So nawa ka nemi inda yake domin ka zauna tare da shi ka wayar masa da kai? Yana nan tsoho ne ya kai shekara 70 yana kira irin ta Khawarij. Amma ba kai ba labarinka, saboda ba wannan ne manufar ba. Manufar shine ka tayar da yaƙi ne a jihar Kano. Abin da ya kawo ka Kano kenan. Ga Muhammad bin Muhammad na Suleja, wanda yake ganin duk wanda ya zaɓe ma kafiri ne, wanda yake ganin waɗannan shugabannin namu arna ne, wanda yake ganin duk wanda ya fito takarar reps kafiri ne, yake ganin sanata ma kafiri ne. Ina kake? Ina ɗalibanka? Waye tashi ya je domin yayi muƙabala da shi? Mu dai da kake zagi, wanda kake so kai mana cune, mu Ahlus Sunna dai a Najeriya, mu muka fito muka kalubalanci Muhammad bin Muhammad, muka tafi har garin da yake muka yi muƙabala da shi, muka yaƙi fikiransa. Allah ya tsamo waɗanda ya tsamo su. Kuma mu ne zaka zo ka jefe mu da wannan? Ina kake? Kana nan fa, kana nan. Duk waɗannan abun yake faruwa a cikin shekarar nan ne. Ina kake? Duk wata gurɓatacciyar aƙida da ta taso wacce za ta iya haddasa fitina a cikin al'umma tana faruwa, kana nan na masussuka. Amma me kai? Me kai? Me kai? Me kai? Ba abin da kai. Kana zaune ne kawai, kana shan shayin ka, kana neman kuɗin ka. Amma yanzu ka ɗauko wata kwangila na ƙoƙarin haddasa fitina tsakanin Kiristocin Najeriya da wane? Da Ahlus Sunna. Na rantse da Allah ba taron, na rantse da Ubangijin da ke busan numfashi, ba taron kwantar da kawo zaman lafiya kake yi ba. Wallahi kana yunkurin tada fitina ne a tsakanin al'umma. Kuma bari ku ji maganar bakinsa. Yawa, ƙoƙarin tada fitina kake tsakanin al'umma. Bari ku ji maganganun bakinsa wanda na san mutane da yawa sun saurara. Allah ya sa mu dace. Na.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 31 ga watan 10 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan wato ofishi na CAN, wato ƙungiyar Kiristoci na Najeriya. Kuma muna maraba da dukkan al'ummar da suka halarta, game da manyan fastoci da reverends da sauran mabiya da kuma manyan limamanmu na wannan gari na Kano da alarammomi da gangaren da sauran al'umma baki ɗaya da kuma jami'an tsaro.
Muna miƙa godiya ga hukuma, musamman kwamishinan 'yan sanda na nan jihar Kano, wanda yake jarumi ne, ya ba da gudunmawa wajen wanzuwar wannan taro. Allah ya saka masa da alkhairi. So na farko, na tsaya nan a matsayina na peace ambassador, wato ambassador na zaman lafiya.
Afwan, na hau ta YouTube ne na.
Peace ambassador, wato ambassador na zaman lafiya. Kuma ina magana ne akan al'umman Najeriya da ma wajen Najeriya baki ɗaya. Farko, duk irin ci gaba da ake so a samu ba zai iya samuwa ba sai in akwai zaman lafiya. Ko da za ka wayi gari baka da komai, in kana da zaman lafiya to kana da komai. Za ka iya amfani da wannan zaman lafiyan sai ka samu komai. Shi yasa a ƙarƙashin wannan matsayi na peace ambassador na samar da Quranic Believers Harmony for Peace, wanda zai haɗa mana kan al'umma baki ɗaya cikin yadda Allah. Ina so mu tsaya tsaf mu kalli tsarin Najeriya. Najeriya fa ba ƙasa ce da aka kafa ta ta musulmi zalla ba, ba kuma ƙasa ne da aka kafa ta ta kiristoci zalla ba. A'a, ƙasa ne wanda muke haɗe, akwai musulmi, akwai kirista, akwai ma wanda baya da addini, kuma dukkan mu 'yan Najeriya ne. Yau in muka zo muka ce musulmi su zo su kori Kirista, ba su iya kore su daga Najeriya. Haka su ma Kirista ba su iya koran musulmi daga Najeriya. A'a, to tun da ba mai iya kora kowa, kuma duk arzikin da ke Najeriya na 'yan Najeriya ne, ba na wani ɓangare ba. To me zai hana mu yi haƙuri mu zo mu zanna lafiya don su masu mulkin mu su samu damar yi mana ayyuka na ci gaba? Matsayin mu na mutane ba dabbobi ba. Bai kamata a ce ma sai hukuma ta zo wai ta ce dole sai mun zanna lafiya ba. Ya kamata mu a tunanin mu ma mu zauna lafiya tunda mu mutane ne. Saboda in muna zaune lafiyan sai hukuma ta samu dama ta ce bari in masu kaza na ci gaba. Amma da mun kama faɗa, duk dukiyarmu za ta ƙare kan security. To me muka yi kenan?
To akan wannan gaban, kai ambassador peace, wallahi baka ma san ina peace din, ina ne barakan Najeriya yake ba. Ka ce dukkanin dukiyarmu yana tafiya akan tsaro. Eh, shin yanzu dukiyar da ake kashewa akan tsaro, fitowar rana faduwarta a yankin wani yanki na Niger, a yankin Zamfara, a yankin Katsina da 'yan bandit suka fatattaka wajen, a yankin Sokoto, shin akan faɗa ne tsakanin Kiristoci da Musulmi, ko kuma a'a akan 'yan bandit ne waɗanda suka saka Musulmi a gaba? Kuma su waye majority a wannan wajen? Dan Allah ka faɗa, ambassador peace. Kuɗin da Najeriya take cirewa akan maganan tsaro, shin akan faɗa ne tsakanin Kiristoci da Musulmi, ko kuma a'a akan wasu tsirarun mutane ne waɗanda su suke gani wai suke ce ba a musu adalci ba, suka ɗauki makami suka shiga jeji su kaɗa shanun mutane, ku fito noma su kashe ku, su sace ma masu madafun ikon? Shin akan wannan ne ko kuma akan faɗan tsakanin musulmi ne da wanda suke ba musulmi ba? Idan ka fito kake wannan maganan, wannan ya gwada tsantsagwariyan jahilcinka a fili, ambassador peace na ƙarya. Baka ma san asalin batun security a Najeriya ina dosa ba. In dai kana magana ne akan rigima tsakanin Kiristoci da Musulmi a Najeriya, akan wannan kake magana ake cire kuɗin tsaro, wallahi ƙarya kake yi. Kuɗin tsaron Najeriya, ka je ka samu office ɗin, office na Nuhu Ribadu. Shin office ɗin nan tana cire kuɗin tsaron nan ne akan maganin faɗa tsakanin Musulmi da Kiristoci, ko kuma akan bandit? Ita kuma bandit ta haɗa kowa da kowa ne. Shin bandit sun bar musulman Najeriya ne? Kuma su waye suke cutuwa a yankin Zamfara? Kiristoci ne ko musulmai? Shin bandit ta bar musulman Najeriya ne? Su waye suke cutuwa a mene a yankin Sokoto? Kiristoci ne ko musulmai? Kafin a kashe Kirista ɗaya an kashe wa? An kashe musulmai 30 ko 20. Wasu wawaye ne daga cikin mu suka ɗauki makami suke kashe mu. A Katsina, shin bandit ɗin da take damun mutane, shin tana kafin ta cutar da Kirista guda ɗaya, musulmi nawa take cutarwa? Musulmai nawa ta cutar? Wannan ya gwada baka ma san ina harkan tsaro a Najeriya ya dosa ba. Wai kuma haka ne tittibiri jahili wanda bai san hidiman tsaro ba irin ka, wai shine da baka ambassador na peace. A ina? Ta ina zaka zama ambassador peace alhalin asalin insecurity na ƙasan ma abin da ke faruwa baka ma san shi ba? Baka ma san shi ba gaba ɗaya. Shin rigiman Kiristoci da Musulmi ne yake damu mu yanzu shi ya hana Shi yasa ake cire kuɗin mu mai yawa ake yin hidima da shi akan hidiman tsaro, ko kuma a'a, wasu wawaye ne da ba su da ilimi a cikin mu ake amfani da rashin ilimin su ake tayar mana da hankali, ko a'a, akwai wato ainihin hidima irin ta siyasar duniya ta sarawat, ma'adanan ƙasa da suke ƙasa ake iba. Duk wannan ka je kai bincike akai. Zinare da yake yankin Zamfara, ma'adanai da suke yankin ina, da suke yankin Niger, ma'adanan da ake samu da suke yankin Sokoto da Katsina, shin suna cikin sabubban da yasa aka haddasa mana fitina ko yaya? Wai ko yaya? Wallahi ambassador peace baka cancanci a baka ambassador na peace ba in dai baka fahimci wannan nukutan ba. Kai har a yanzu kana zata cewa rigingimun da suke tashi a Najeriya rigima ne tsakanin Kirista da Musulmi, to baka ma san ma ina aka dosa ba. Rigingimun Najeriya tsakanin Kirista da Musulmi ta samu sassauci tun a lokacin da ya zama na karatun boko ya yaɗu tsakanin Musulmi da arna a cikin Najeriya. Jahilai, population ɗin jahilai ya fara raguwa. Za mu zo university za mu haɗu. Tun daga nan rikicin kabilanci ya fara raguwa, amma rikicin addini shi daban. Saboda Najeriya kafin ka ga an yi rikicin addini tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba so ɗaya, sai an yi na kabilanci so kusan biyar. Ka koma ka je ka bincika ka ji. Yawa. To amma a lokacin da ya zama ana samun cakuɗeɗeniya, NYSC tana zuwa ta zo ta haɗa mu, kam ɗaya za mu haɗu, a university za mu haɗu, sannan kuma ana samun wayewa, wasu daga cikin jahilansu sukan fito zo su yi karatu, wasu daga cikin gidadawanmu sukan je su yi karatu, a zo a haɗu. To ya zamana an samu waraka mafi girma, an samu waraka mafi girma. Samun sana'o'i a wajen matasanmu, samun sana'o'i a wajen matasansu ya sa rigingimu da yawa sun ragu. Ka koma ka je ka yi bincike ka ji. Ambassador peace na ƙarya, ambassador peace na ƙarya, azzalumi kawai, maƙiyin addinin musulunci, azzalumi. To kaga wannan shine irin maganganunsa. Yawa. So saboda haka a nan wajen kwata-kwata baka san ma hidiman tsaro a Najeriya ina ta dosa ba. Ya kamata ka je ka zauna ne a maka orientation. Wani jaki ne ya ɗauki ambassador peace ya baka a Najeriya? Wani jaki ne ya ɗauki wannan ambassador peace din ya baka a Najeriya matsayin ka na jaki wanda bai san ma ina hidima na mene, ina ma hidima na tsaro a Najeriya ya dosa ba. Baka ma san ina ma hidiman tsaron a Najeriya ya dosa ba. Baka san menene matsalan al'ummar Najeriya, matsalan al'umman Arewa akan maganar tsaro ba, baka sani ba. Yawa, baka sani ba. Ka je kana ƙoƙarin ka zo ka haddasa sabuwar fitina a jihar Kano. Maguzawan Kano tsakaninsu da musulmai ƴan uwansu, maguzawan Kano tsakaninsu da musulmai wanda Hausa ta hada su, yare ta hada su, suna zaune lafiya. Ka gaya mun ba maguje guda ɗaya da aka kashe. Ka faɗi guda ɗaya wanda aka tada fitina aka kashe shi. Ka faɗa a jihar Kano. Ka faɗa mai magana da yaren Hausa. Ka faɗi inyamuran da suka cika kasuwan Sabon Gari, sun sayi gidaje, sun yi motoci, sun yi shaguna, sun tara dukiya. Ka faɗi mutum ɗaya da ake hantaransa a cikinsu. Ka faɗi mutum ɗaya wanda aka nashi zaman lafiya a nan. Yawa. Amma saboda baka da adalci, azzalumi ne kai. A jihar Riba a Port Harcourt akwai kasuwa ta Silota wadda ta fi shekara 40 Hausawa suna cin abinci a wajen. Wike sai da ya daga wannan kasuwar lokacin da yake gwamna. Hausawa me suka yi? Wai Hausawa me suka yi? Me suka yi a lokacin? Ba haƙuri aka ba mu magana bai kare ba? A cikin wannan kasuwa akwai masallatayya manya-manya guda uku wanda kowace masallaci tana amsa sunanta masallaci. Kasuwan nan ta Hausawa ce, ta fi shekara 40 amma an daga ta. Yau mu mun zo mun rama muka ce bari mu daga kasuwan Sabon Gari. Ka zo nan jihar Bauchi, ka je kasuwar waya, ka je ka gani. Inyamurai ne suka cika kasuwan, suke kasuwancin su, tattare da cewa mun san Kristoti ne, ba wanda yake hantaran su. Ranar Lahadi su fito su zo su tsara hanya a da, mu zo mu canja hanya, garin mu ne, yankin mu ne, amma ba mai hantaran su. Su yi addinin su, su tattara su koma garuruwan su. Su zo su nemi arziki a cikin mu, su koma garuruwan su. Ba mai sace su, ba mai musu kaza. Suna samun kwanciyar hankali fiye da kwanciyar hankalin da suke mene, da suke samu a yankin su. Amma saboda kai azzalumi ne na masussuka, saboda kai azzalumi ne, makiyin addinin musulunci ne, abinda kake so shine ka haddasa fitina tsakanin al'ummar musulmi, ka haddasa fitina a arewa, ka haddasa fitina a arewa. Azzalumi, maha'inci, maƙaryaci, makiyin addinin musulunci. To wallahi tallahi Allah ba zai barka ba. Wallahi Allah ba zai barka ba. Allah ba zai barka ba. Allah ba zai barka ba. Wannan kenan. Mu je nukuta na gaba. Yawa.
Mu fara yin tunani cewa tun da ba mu iya kora wani, to ya kamata mu zo mu zauna tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Mu zanna tare. Sannan kuma idan muka kalli tsari a baya, shin ba mu taɓa zama tare da Kirista da Musulmi ba a ƙasar nan muka zauna lafiya? In muka leƙa shekara 40 da ta wuce baya, mun fa zauna ga Kirista ga Musulmi, amma muna zaune lafiya. Muna da abokai waɗanda Kiristoci ne, mu ranar Juma'a mu tafi masallaci, shi su kuma ranar Lahadi su tafi coci. Muna girmama iyayensu, su ma suna girmama iyayenmu. Bauta tare, za mu je gidan Kirista mu yi bacci, shi ma zai zo gidanmu ya yi bacci. Za a yi abinci gidanmu su zo su ci, mu ma mu je gidansu mu ci. Kuma mu ɗin mu ne, to me zai hana mu iya dawo da wannan zaman lafiyar na da? So tun daga shekara 40 da ta wuce baya, mun wayi gari cikin wata matsala ta wasu da suka kirkiro da wata da'awa, suka liƙe da sunan Musulunci, suka kafa ma kansu suna, sunansu sunna. To tun nan muka fara samun matsaloli waɗanda farko sun fara kafirta hatta masu sallah da ke sallah 'yan uwansu.
Kaji munafiki, kaji munafiki, makiyin addinin Allah. Eh, kaji munafiki, makiyin addinin Allah. To kaga wannan maganan, na rantse da Allah hukuma ya kamata ta tsaya ta kalli wannan maganan. Shin wannan maganan yunkuri ne na kawo zaman lafiya ko kuma yunkuri ne na haddasa fitina tsakanin wasu tawaga guda biyu? Ya ce shekaru 40 baya ana zaune lafiya, kowa na zuwa gidan kowa yana abin nan. Wallahi ka kama kanka, jahili wanda kwakwalwansa baya aiki. Kwakwalwanka akwai dusa a ciki na masussuka. Kwakwalwanka akwai dusa a ciki. Kar ka manta shekara 40 ɗin nan da ya wuce, a lokacin ne fa kakanka Madumarwa Arne ya fito daga Kamaru, ya zo ya haddasa mana fitina a cikin ƙasar nan, ya tada yaƙi a Kano, ya tada yaƙi a Kaduna a Rigasa, ya tada yaƙi a Jimeta, ya tada yaƙi a Bauchi, yaƙin Mai Tatsi ne. Aka kashe sojojinmu, aka hallaka mutanenmu, aka kashe 'yan kasuwanmu, mutane da yawa suka rasa rayukansu, sama da mutum population mutum 3,000 ake magana an kashe a wannan yaƙin. Kai na masussuka, kai na masussuka. Wai shin wannan yaƙin da aka yi aka kashe mutum 3,000, wanda tarihin Najeriya ba za ta taɓa mantawa da wannan ba, wanda kakanka yayi, wanda ubanka yayi, Madumarwa Arne wanda yayi, malaminka ubanka wanda yayi shi, shin wannan abun, shin ahlus sunna ne suka tayar da shi? Mutum nawa aka kashe? Mutum nawa aka kashe? Mutum nawa aka kashe? Shin lokacin ahlus sunna ne suka tayar? Ku kuka tayar. Ubanka Madumarwa Arne shi ya tayar da wannan mai aƙida irin taka, aka kashe mutane. Wallahi zan gaya maka ya kukkuka bila adadin na kabilanci da addini wadda suka taso a Najeriya, wadda ahlus sunna babu hannunsu a ciki, wanda kake ganin kuma ahlus sunna ne, ahlus sunna sun kalubalance su. Yakin Zangon Kataf da ta tashi, shin ahlus sunna ne suka tayar da ita? Yaƙi ne na kabilanci, ƙarshe ya zo ya juye ya koma na addini. Shin yaƙi ne wanda ɗan ɗariƙa na ciki, almajirai suna ciki, ko kuma yaya? Shin a Zangon Kataf almajirai ne suka fi yawa ko ahlus sunna? Ka koma ka je ka bincika ka ji. Shin mutanen ku ne ake zargi suka tada fitinan a kaso 70 ko 60 ko kuma yaya? Ka koma ka je ka bincika ka ji. Ka koma ka je ka bincika ka ji. Jahili kawai. Ka koma ka je ka binciki tarihi ka ji. Ka ji wannan? Yakin da aka yi a Bauchi 1991, shekara 31 zuwa da biyu baya. Wannan yakin da aka yi da ake kiransa da suna yakin Sayawa, an kashe mutane a jihar Bauchi, wanda wasu sun shiga riga irin na sojoji, sojojin bultu, suka zo suka dinga kashe musulmai a cikin gari. Shin wannan yakin ahlus sunna ne suka daga shi? Ka zo jihar Bauchi a baka labari, mutum nawa suka mutu, iyayenmu nawa aka harbe a sanadin wannan yakin? A sanadin wannan yakin, shin ahlus sunna ne suka daga? Wallahi ƙarya kake yi. Yaƙi ne na kabilanci da ya juye ya koma na addini. Ka dawo Filato. Filato ta samu kanta a yakin basasa, wanda har sai da ta kai ma matakin Obasanjo, tsoho former president, sai da ya ɗaura dariya sanadin wannan. Shin wannan yakin da aka dinga yi a Filato ahlus sunna ne suka daga shi, ko yakin kabilanci ne? Shin mutanen da suka kama hanya da su tafi Abuja, a kama su, a kona motan, a yanka su, a zuba su a cikin ruwa, shin ahlus sunna ne suke yanka su ko kuma kabilan Biram ne suka dinga yanka su a wannan lokacin? Shin wai waɗanda suka fito daga wajen Maulidi aka tsare su, aka yanka su, aka kona su, aka yanka su, aka kashe su, shin su ma ahlus sunna ne? Jahili na masussuka, shin su ahlus sunna ne? Kuma me alakan ahlus sunna da wannan faɗan? Me alakan ahlus sunna da faɗan da Kristoci suke yi a Najeriya? Me alakan su da shi?
Me alaka su da shi? To aikin malaman Ahlus sunna shine kwantar da tozarma. Kai jahili na masussuka, in baka sani ba, ka taho jihar Bauchi a shekaran 2005 to 2006, akwai yaƙin da ya tashi daga Army Barrack Secondary School a cikin makaranta akan wata baiwar Allah da aka zarge ta akan ta yaga Alƙur'ani mai girma. Ba ta yaga Qur'anin ba, aka zarge ta akan ta yaga. Yakin nan ya fantsama, ɗalibai ne ya taso daga cikin makaranta ya fantsama ya shigo cikin gari. Ka tambaya ka ji su waye waɗanda suka kwantar da tozarman yaƙin nan a kaso 60 cikin 100. Na rantse da Allah, malamin Ahlus sunna ne mutum ɗaya wanda ake jin maganarsa a jihar Bauchi, shine Dr. Idris Abdulaziz. Kusan kwantar da tozarman yaƙin nan, kwantar da tozarman yaƙin nan a cikin gari, malamin Ahlus sunna ne wanda duniya take tutiya da shi a matsayinsa na malamin tauhidi. A shekaran 2005 shi ya fito ya ba wa mutane haƙuri, yayi huɗuba mai zafi, ya ba wa musulmai laifinsu, Kiristoci adiresin ɗinsu a wannan lokacin. Kafin tukunna Bauchi ta zauna lafiya, ka koma ka je ka bincika ka ji, malamin Ahlus sunna ne, aikin su kenan. Amma saboda kai azzalumi ne, munafiki ne na masussuka, ƙoƙari kake ka haddasa fitina tsakanin al'ummar musulmi. Ga zargin da kake wai Ahlus sunna ne kake ce suke tada yaki. Ka faɗi yaki ɗaya tak wanda Ahlus sunna suka tayar da shi. Ka faɗa iya sharrinka, iya ƙaryanka, ka ce mene? Ka ce wato ainihin yaƙin Boko Haram. Yakin Boko Haram ba Boko Haram ba Ahlus sunna ba ne, ba sa cikin mu. Idan Boko Haram Ahlus sunna ne, babu yadda za a yi Dr. Idris yayi muƙabala da su a matsayin su na khawarij, masu fahimtar khawarijanci. Idan Boko Haram Ahlus sunna ne, babu yadda za a yi su ɗauki jinin malamin mu da muke zargi. Ana zargin jinin Sheikh Albani Zaria da hannunsu a ciki. Idan su Ahlus sunna ne, mai haɗa su da jininsa? Kuma shin yaƙin Boko Haram wa ta cutar? Mahaddata Alqur'ani nawa aka rasa? Mahaddata Alqur'ani nawa aka rasa? Ka je ka bincika ka ji, azzalumi kawai, maha'inci, maƙaryaci. Ka je ka bincika ka ji mutum nawa matasan mu aka fito da su daga mene, daga university, suka bar karatun boko aka kashe su. Mutum nawa gwamnatin Najeriya ta rasa a cikin ma'aikatanta? Sojoji nawa aka kashe musulmi? Malaman Ahlus sunna nawa aka kashe? Wai malaman Ahlus sunna nawa aka kashe? Yalla da abin nan ina tsammanin kaman ciyaman na commissioner, ciyaman na shari'a commission na menene Maiduguri sai da aka kashe shi. Mutum nawa aka rasa? Rayukan mutum nawa aka rasa sanadin wannan? Shin yaƙin Boko Haram masallatai nawa ta rusa mana? Malamanmu nawa muka rasa? Mahaddata Qur'ani nawa muka rasa? Gidajenmu nawa muka rasa? Masu kuɗinmu nawa aka talautar? Mu a matsayinmu na musulmi, na rantse da Allah 70% na cutar wanda aka yi wa yaƙin Boko Haram ta yi, wallahi musulmai ne ta cutar, ba Kristoci ba. Amma da yake kai azzalumi ne, kai dan iska ne, kai fajiri ne, fasiki ne kai, ga irin abubuwan da kake faɗa wa al'ummar musulmi nan. Ka ɗauko laifi ka dankara wa Ahlus sunna a Najeriya. Ka ɗauko laifi ka dankara wa Ahlus sunna. Yawa. Wai a haka gurɓataccen mutum irin ka shine za a ɗauki wai ambassador peace a bashi. Iza nusibal amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan ka jingina abu zuwa gaba ma'abota su ruwa, ka jira dan tashin alkiyama, ji manzon Allah. Ku jira tashin alkiyama kawai. Ka dawo. Yaƙuƙukan da suka dinga faruwa a kudanci, yaƙin Onitsha, shin Ahlus sunna ne suka tayar da shi? Yaƙin da aka yi a jihar Lagos, shin Ahlus sunna ne suka tayar? Mutanenmu da kwana-kwanan nan suka kama hanya sun fito farauta, aka kama su, aka yanka, aka kashe, Ahlus sunna ne suka tayar? Eh, na masu suka fajiri kawai, maƙaryaci, maƙiyin addinin musulunci. Mutanenmu su ebi shanu za su kai a kama su a yanka shanun a ƙona da motan da direban gaba ɗaya. Shin musulmai ne Ahlus sunna ne suka tayar? Wai Ahlus sunna ne suka tayar? Eh, kai na musu suka ka ba da labari mana. Shin Ahlus sunna ne suka tayar da wannan? Saboda ba ku da adalci, ba kwa jin tsoron Allah. Kai kawai damuwarka me zaka samu? Ya za a yi kai cune wa Ahlus sunna ko? Shine matsalar ka? To wallahi rana ya faɗi maka. Wallahi rana ya faɗi maka. Yawa, rana ya faɗi maka. Rana ya faɗi maka.
Yawa. Duk abubuwan da suka dinga faruwa a Filato na al'umman da aka kashe a ranar sallah, aka zo a sallan Idi aka kashe mutane, aka kama kayan wani aka cire aka ƙona aka dasa a tsakiyar masallaci. Wannan abin ya faru. Shin wannan yaƙin yaƙi ne wanda aka yi ta Ahlus Sunna ne suka tayar? Ka ji tsoron Allah, zaka je ka haɗu da Allah. Duk abin da kake Allah na kallon ka. Yaƙin Yalwan Shandam, mutanenmu da aka kashe, yaƙin da aka yi kwana-kwanan nan a Mangu, shin mutanenmu da aka kashe, shin dukkanin su Ahlus Sunna ne? Ko yaƙi ne da yake tashi na kabilanci daga baya zo ya juye koma na addini? A Tafawa Balewa nan Bauchi, mutanenmu da aka kora, aka kona gidajensu, aka kona masallatayyansu, har sai da suka tashi suka bar garin Tafawa Balewa suka koma Bununu. Wai Ahlus Sunna ne suka tayar? Ahlus Sunna ne suka tayar? Ko a cikin waɗanda suke bin kadinsu yanzu suke so a dawo musu da Tafawa Balewa, akwai masu aƙida irin naka, aƙidan da'awan Qur'ani zalla, aƙidan mai tatsini da ƴan ɗariƙa. Shin mu ne? Saboda tsammanin ku cewa za ku zo ku yi ƙarya, ku kirkiri abubuwan da ba shi ba ne duk ku jingina mana. Mu muna zaune ko? So saboda haka wallahi wannan maganan zalunci ne, ƙarya ne. Ahlus Sunna babu inda suke tada fitina, suke tada mene, suke tada kayan baya a Najeriya. Babu shi. Na rantse da Allah, inda Ahlus Sunna suna tada rigima ko suna tada kayan baya, na rantse da Allah kai baka isa ka zo jihar Kano kai wannan magana ka fita lafiya ba. Wallahi kai kaɗan. Wallahi. Amma ka riga ka san mu masu son zaman lafiya ne. Kuma ka riga ka san duk masu ɗaukan makamin ba tare da mu suke ba. Bal muna ƙalubalantan su ne. Muna inkari akan abin da suke yi ne. Yawa, in ka ji mun ce maka kai kafiri ne, kai aikin kafirci ne. In ka ji mun ce maka kai zindiki ne, aikin zandakanci kai. Duk rigiman da ke tsakanin mu kai da kai ne, mukan gaya muku ne ya kare a littafi. Kowa ya ɗauko littafin sa ya karanta, a bawa mutane zaɓi. Amma ba rigima ba. Yawa. Ba irin rashin adalcin da ba a mana ba. Ba irin rashin adalcin da ba a mana ba. Yawa. Ba wanda ya kai Ahlus Sunna son zaman lafiya a Najeriya. Ka ɗauki misalin basit, Dr. Idris Abdulaziz a nan jihar Bauchi an manna masa wanted a lokacin da yana da garu security, yana da ma'aikata sama da mutum 100 a ƙasansa, wanda kowanne a cikinsu yana da bindiga na gadi. Aka zo da niyan laifin da bai yi ba, aka haɗa kai da mutanen banza aka ƙaƙaba masa. Amma saboda Ahlus Sunna ba sa ɗaukan makami akan wasu, bai yadda ko kwari da baka wani daga cikin ma'aikatansa ya ɗana shi akan wani hukuma ba. Haka aka ƙare. Amma ku madumar wa arne ubanka kai na masussuka wanda kake bin aƙidarsa, lokacin da aka zo za a kama shi, me kuka yi? Kwari da baka kuka fito da shi da bindigogi, kuka kalubalanci sojojin Najeriya, sai da kuka gwada gwanji da su suka kashe na kashewa, suka kama shi, aka zo da gawansa a cikin ku. Kuma mu da ka zo ka kalla yanzu ka zo ka ce mana mu ba ma son zaman lafiya? Da wai muka yi tashin hankali? Wa muka taba kashewa? Wa muka hana shi zaman lafiya? Ƙarya kake yi, ƙarya kake azzalumi, ƙarya kake, kai makiyin addinin musulunci ne. Yawa. Haka malam ya zo ya tattara ya bar gari, ana aka manna masa wanta da ya bar gari ya tafi. Ba wanda ko zungurinsa aka yi. Polisawa suka zo suka gama dutin suka tafi. Suka gama dutin suka tafi. Kuma mu da ka kalla dan rashin mutunci, dan rashin aminci, dan rashin amana, dan kai makiyin addinin musulunci ne ka ce mu ne masu tada fitina. A ina? A ina? A ina muka tada fitina? Ga Sheikh Bello Yabo yana raye, ga Sheikh Musa Lukuwa suna raye. Ba irin wahalan da ba su sha ba akan a lokacin gwamnatin Bafarawa. Suna da ɗalibai a kotu. Akwai lokacin da aka sai da aka daure su shekara nawa? Shekara 5 suna prison. Shekara 5 suna wahala. An tada yaki, wa aka kashe, wa aka daga masa hankali? Dan baka da kunya ka kalle mu ka ce mu ba san zaman lafiya. A baya bayan nan a jihar Kano da kaje kake ƙarya, kake so ka tada fitina a nan ƴan maulidi suka fito suka je suka kona masallatayyan Ahlus Sunna wanda gwamnatin jihar Kano ta yanzu take ginawa ko ta gama ginawa. Dan Allah mai Ahlus Sunna suka yi? Sun tada tarzoma? Sun taba wani? Wai sun taba wani a jihar Kano? Ba irin cin kashi, cin zarafi, wulakanci wanda ba a yi wa Ahlus Sunna. Amma me muka yi? Saboda mu ba a koya mana tashin hankali ba. Abinda aka koya mana shine mene? Mu zauna lafiya tare da kowa, sannan sai ana zaman lafiya tukunna za a yada aqidan mutane su shiga addinin musulunci.
Yawa. To amma saboda kai azzalumi ne na masussuka, kai azzalumi ne, kaga irin abubuwa da farfaganda da kake yadawa. To wallahi Ahlus Sunna a Najeriya sun fi ƙarfin ka. Wallahi mun fi ƙarfin ka ce za ka yi cunan mu mawa wallahi wa gwamnati. Mun fi ƙarfin ka ce za ka yi cunan mu wa hukuma, saboda hukuma ta fi ka sanin wane ne mu. Mu ne wadda ba ma ɓoye komi. Mu ne masallatayyan mu akwai suto da ka shiga kawai da aka tarar da menene, ba ma ajiye komi a ciki da ya wuce mene, janareto da kayan da mene, da wato ainihin tsintsiya na shara. Yawa, saboda bamu da manufan shari'a kan kowa. Yawa, wa illa idan ba haka ba, tsallakawa cikin masallaci aka kashe mana babban malamin mu yayi ruku'u, yana dagowa aka buɗe masa wuta, aka kashe shi, Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, bisa zalunci. Yawa, amma me ya faru? Saboda ba koya mana yaki ba, ba koya mana tashin hankali ba, ba koya mana tarzoma ba, haka muka hakura. Malamin mu ya fito karatu, Sheikh Albani Zaria, aka buɗe masa wuta, aka kashe shi, har izuwa yau ba matakin da aka ɗauka. Haka muka yi haƙuri, muka danna zuciyarmu, muka kawar, saboda ba aƙidar mu ba ne mu hana ƙasa zaman lafiya. Amma kai da yake azzalumi ne, munafiki ne kai, yanzu kana so ka ɗauko mene? Ka ɗauko Ahlus Sunna ka haɗa su rigima tsakaninsu da Kristoci. To ta Allah ba taka ba, azzalumi maƙiyin addinin musulunci. Ta Allah ba taka ba. Yawa, mu je. Saboda haka ya kamata Kristocin Najeriya ku tsaya ku fahimci rayuwa da kyau. Yawa, ku fahimci me ake so a sanya ƙasan nan a ciki, ku kuma fahimci me ake so a jefa ƙasan a cikinta, wani irin hali ake so a jefa ƙasan a ciki. Irin waɗannan gurɓatattu masu addinin kasuwanci sun je sun karɓo kwangila, sun rantse da Allah sai sun ga bayan ƙasar mu Najeriya. Saboda haka ya rage ne, ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Yawa, ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka fa, malam. Ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Shine wannan kenan. So saboda haka yawa, bari ku ji, bari ya ƙarasa ƙaryan.
Ya zama dukkan al'umma mun zo mun rasa wannan zaman lafiya. Sai muka ce to tun da mu asali mun zauna lafiya da a baya, yanzu kuma muka tsinci wannan rashin zaman lafiyan, to ba za mu bari 'ya'yanmu su zo su samu wannan rashin zaman lafiya ba.